The current government has completely buried the government. Any economic policy that does not put money in the pockets of individual Nigerians is not an economic policy.
Gwamnatin nan ta Tinubu ba ta kan tsari samsam, saboda duk wani tattalin arziki da ba zai amfani talakan Najeriya ba, ba shi da wani alfanu.
Tsohon ministan sufuri Rotimi Amaechi a gwamnatin Buhari kenan, inda yake cewa mulkin Buhari ya fi na shugaba Bola Ahmed Tinubu abin a zo a gani.
You are making savings from removing subsidy, from floating naira. Please, where is the money? So you get 60,000 naira, for instance. In Buhari's government, that will buy you 10 tires, let's assume. You get today 120,000 naira, you buy only four. So which one do you prefer?
Ana samun maƙudan kuɗaɗe daga cire tallafin man fetur. Ina kuɗaɗen ke tafiya? A lokacin mulkin Buhari, naira 60,000 za ta siya maka tayoyin mota har guda 10. Amma a yanzu naira 120,000 taya huɗu kaɗai za ta iya saya maka. Ni ban cika ƙalubalantar tsarin gwamnatin nan ba, amma tambaya ta ita ce, ina kuɗaɗen da ake samu? Matsalar ita ce, me yasa 'yan Najeriya suka zaɓi mutumin da ba su taɓa duba abin da ya yi a baya ba?
What has he done in the past? Where is his factory? Where is his office?
Kalaman nasa sun jawo martani daga wasu na hannun daman shugaba Tinubu irin su Honorable Sale Zazzaga da Sani Ahmad Zangina.
Ai ba wanda ma ya isa ya hana shekara 2n nan da shekara 8 ɗin Muhammadu Buhari. Shekara 2n Tinubun nan ya fi shekara 8 ɗin Muhammadu Buhari nesa ba kusa ba. Saboda shi Rotimi Amaechi ai abin da dama ya dace ya faɗa kenan, saboda lokacin mulkin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari aka sakar musu lalita suka ta kwashe kuɗin ƙasa ba aikin da suka yi. Yayi shekara 8 a ministan sufuri ba abin da ya kawo a ƙasar nan.
Yana da hujjarsa da zai iya cewa gwamnatin Baba Buhari ta fi ta shi Mr. President Bola Ahmed Tinubu, amma in a negative way, because abin da ya sa na ce haka in a negative way shine shi lokacin Baba Buhari sun yi amfani da kasancewarsa ba ɗan siyasa ba ne, sun yi sata fiye da hankali wadda babu wanda ya isa a cabinet ɗin Tinubu nan ya yi irin waccan satan da suka yi.
Amaechi ya nuna damuwa kan taɓarɓarewar fannin tsaro da sufuri na gwamnatin mai ci a yanzu, inda ya ce gwamnatin da ta gabata ta Buhari ta fi ba da muhimmiyar gudunmuwa wajen gyara fannonin. Su kuwa Honorable Aminu Buhari da Honorable Abubakar Yantaba cewa suka yi ba za a haɗa gwamnatin Buhari da ta yanzu ba, duba da yadda talaka yake ƙara shiga mawuyacin hali.
Abin da kake siye ₦1,000 ya koma 5,000. Abin da kake siye ₦500 ya koma 1,500. Ba abin da bai linka kuɗi sau uku ba. So ita dole ya zama cewa ba za a ma haɗa wannan rayuwar da aka yi a baya ba a lokacin shi mulkin tsohon shugaban ƙasa Buhari, saboda wancan lokacin akwai abin da ake cewa tallafi na harkar mai na duk wani abubuwa da aka sanya. Duk da dai ba a cire shi baki ɗaya ba kamar yadda ita wannan gwamnatin ta cire, aka ga ba zai yiwu a haɗa ba. So waɗannan abubuwan shi talakan Najeriya ya san abin da yake ji a jikin shi.
Aka haɗa gwamnatin Janaral Muhammadu Buhari da ta Bola Ahmed Tinubu ɓangaren ci gaban arzikin ƙasa, wadda ta fi yi ma Najeriya illa ta ɓangaren tsaro, tattalin arziki, fatara da yunwa irin wannan gwamnatin da muke ciki ta Bola Ahmed Tinubu. Amma dai da baƙi ƙirin gara baƙi-baƙi.
Tsohon ministan Amaechi ya ce a da INEC tana komai a kan tsari, amma a yanzu ko rajistar sabbin jam'iyyu ba ta iya yi saboda wasu a gwamnati suna hana ruwa gudu. Wasu 'yan Najeriya sun faɗi albarkacin bakinsu kan wannan dambarwa.
Ba za mu ce ba gara wannan gwamnati ko waccan, a'a, sai dai mu irin abin nan da Malam Bahaushe ke cewa mi jiya tebalanta na yau, saboda a jiyan mun sha wahala kuma a yau din muna cikin shan wahala.
To gaskiya akwai bambanci mai yawa tsakanin mulkin Tinubu da na Buhari. Shi Tinubu shi yake duk yanke hukuncin da ya kamata da kanshi, babu wasu 'yan kabal da za a ce sun zagaye shi sun hana shi aiki, ko kuma ya ba da aiki ya ƙi isa inda ya ba da.
Wannan na zuwa ne bayan da Amaechi ya bar APC ya koma sabuwar tafiya a jam'iyyar ADC, inda aka yi haɗakar jam'iyyun adawa don kawar da gwamnatin Tinubu. DW Hausa, Yohannes MD Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.